Fama da typhoid ko pneumonia ko urinary tract infection, akwai yiwuwar likita ya rubuta maka ciprofloxacin. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene ciprofloxacin, menene amfaninsa, waɗanne side effects zai iya janyowa, da kuma matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe ta yadda ba za ka rasa wani bayani mai mahimmanci ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, sunan maganin ciprofloxacin, amma ana siyar da shi a brand names da dama kamar irin su Cipro, Ciloxan da Cetrizal da sauransu. Ciprofloxacin na zuwa a sigar tablets, granules for oral suspension da injection. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Kasancewar ciprofloxacin na zuwa in two forms, immediate release tablet da extended release tablets. Ana shan ciprofloxacin immediate release tablet da ciprofloxacin suspension sau biyu a rana, ma'ana bayan kowane awa 12. Sannan ana shan ciprofloxacin extended release tablet sau ɗaya a rana bayan kowane awa 24. Idan za ka sha ciprofloxacin tablet, ka haɗiye shi da ruwa, kar ka tauna ko ka ɓalla ko ka dandaka shi. Idan kuwa za ka sha ciprofloxacin suspension, ciprofloxacin granules for oral suspension yana zuwa da kwalibani guda biyu. Babbar kwalbar tana ɗauke da liquid, sannan ƙaramar kwalbar tana ɗauke da granules. Ka zazzage ƙaramar kwalbai cikin babbar kwalbai, sannan ka rufe, kar ka ƙara ruwa. Ka girgiza sosai na tsawon sekon 15, sannan ka yi amfani da ma'auni ka ɗebi daidai adadin da likita ya ba da umarni. Tsawon lokaci da za a ɗauka ana shan maganin da kuma adadin da za a sha abubuwa ne da suka dogara da dalilai da dama, kamar wani infection za a magance, ta'azzarar infection ɗin, nauyin marar lafiya da shekarunsa da sauransu. Dalilin haka, ka sha daidai adadin da likita ya baka umarni, kada ka sha fiye da haka ko kuma ƙasa da yanda ya umarce ka. Yana da mahimmanci ka sani cewa ba a shan ciprofloxacin tare da nau'ikan abinci da ke ɗauke da calcium sosai a cikinsu, kamar dairy products irin su madara, yogurt ko cheese. Sannan ba a shan ciprofloxacin tare da nau'ikan juice da aka ƙara calcium a cikinsu. Shan ciprofloxacin tare da waɗannan nau'ikan abinci na rage zuƙan maganin, sannan yana rage tasirin maganin. Dalilin haka, a duk lokacin da za ka sha ciprofloxacin, ka sha shi awa 2 kafin shan waɗannan nau'ikan abinci, ko kuma awa 6 bayan ka sha waɗannan nau'ikan abincin. Akan samu lokacin da mutum na iya mantawa bai sha maganin ba. Idan kana shan ciprofloxacin immediate release tablet, ka duba agogonka, idan ya kasance bai kai tsawon awa 6 kafin shan maganin na gaba, kar ka sha shi, ka bari sai lokaci na gaba sannan ka sha. Idan kuma kana shan ciprofloxacin extended release tablet ya kasance bai kai tazarar awa 8 kafin shan magani na gaba, kar ka sha, ka bari sai lokaci na gaba sannan ka sha. Yana da mahimmanci kar ka dakata shan maganin, ka sha shi zuwa tsawon lokacin da likita ya ɗeba, ko da kuwa ya kasance ka fara jin sauƙi. Fara jin sauƙin ba shine ke nufin cewa bacteriar ta bar jikinka ba. Menene amfanin ciprofloxacin? Ciprofloxacin magani ne daga rukunin antibiotics da ake kira fluoroquinolones. Yana aikinsa ta hanyar kashe bacteria. Dalilin haka akan yi amfani da ciprofloxacin wajen magance infections da bacteria ke jawowa, kamar infection da ke shafar huhu irin su bronchitis ko pneumonia, ko infections da ke shafar ƙashi da gaɓɓai kamar irin su osteomyelitis, ko kuma infections irin su gonorrhea ko typhoid ko urinary tract infections. Ba iya wannan kaɗai ba, ana amfani da ciprofloxacin wajen magancewa da kuma kare faruwar plague. Ciprofloxacin magani ne mai matuƙar mahimmanci, amma duk da waɗannan mahimmanci nashi, yana da waɗansu side effects. Daga cikin side effect ɗin ciprofloxacin akwai tashin zuciya, amai, ƙwarnafi, gudawa, Ko kuma jin bacci. Ba iya wannan kaɗai ba, idan ka ji ko ka ga side effects irin su ƙaiƙayi, ƙuraje, baroro a kan fata, kumburin fuska, baki, leɓe, harshe ko maƙoshi, yin numfashi da ƙyal da ƙyal ko shaƙewar murya, sauyawar kalar fata ko idanu zuwa ɗorawa, yin fitsari mai duhu, matsananciyar ƙishirwa ko yunwa, yin fitsari akai-akai, sauyawar bugawan zuciya, gani garara-garara ko zufa, fita hayyaci ko kuma ragewar adadin yin fitsarinka, ka dakata shan maganin sannan ka je ka ga likita. Da wannan muka zo matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan ciprofloxacin. Ciprofloxacin na janyo matsaloli ga ƙashi da gaɓɓai. Dalilin haka ba a ba yaro 'yan ƙasa da shekara 18 ciprofloxacin, sai dai in har ya kasance babu wani zaɓin magani da za a iya magance infection ɗin. Idan ka ga alamomin matsaloli a gaɓa ko ƙashin yaronka kamar kumburi ko ciwo a lokacin da ake bashi maganin ko kuma bayan an gama bashi maganin, ka je ka ga likita. Ciprofloxacin na ƙara haɗarin kamuwa da tendinitis. Tendinitis shine kumburi na tissue ɗin da ya haɗa ƙashi da tsoka. Idan haka ya ta'azzara, yana kaiwa ga tendon rupture. Tendon rupture shine tsinkewa ko yagewar tissue ɗin da ya haɗa ƙashi da tsoka. An fi fuskantar wannan matsala a agara, duk da cewa za iya faruwa ga kowane gaɓɓai. Sannan mutanen da shekarunsu ya haura shekara 60 su ne suka fi fuskantar haɗarin kamuwa da tendinitis. Za ka iya yin tuƙi bayan ka sha ciprofloxacin, amma idan ka ji side effect kamar jiri, yana da kyau a kiyaye. Idan kina da ciki ko kina shayarwa, ciprofloxacin na iya zama matsala gare ki ko ga lafiyar ɗan da ke cikin ko kuma yaron da kike shayarwa. Dalilin haka, ki yi magana da likitanki domin ya zaɓa miki wanda zai kasance baya da matsala gare ki. Ina fata zuwa yanzu kun san yadda ake shan ciprofloxacin. Idan wannan bidiyo ya kasance mai amfani a gare ka, ka yi subscribing sannan ka yi following domin ci gaba da samun irin wannan bidiyo mai amfani.